Bismillahir Rahmanir Rahim. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Salamun alaikum ya jama'atul muslimin. Yau muna 7 ga watan 12 shekara ta 2000 kenan da 23 in sa kabar. A cikin shirin da muke gabatarwa kuma mai taken jahilci ya fa wuyar magani, muna kan shiri na 64 insha Allahu. To muna fata abinda za mu faɗa ya zama mu ma mun yadda, ba dan mu faɗa wani ba mu mu ƙi yadda, domin wannan shine ɗaya daga cikin manyan haɗura. Ka faɗa ka ƙi, to da kai da wanda bai yadda ba duk ɗaya ne a gurin Allah. To yau shirin namu kamar yadda kullum dai ba mu da abin da ke wayan mana da kai sai Alƙur'ani, ba mu da wata mafita sai Ƙur'ani, ba mu da alkhairi sai Ƙur'ani, ba mu da hanyar aljanna sai Ƙur'ani, ba mu da inda za mu ga annabi da daraja annabi sai Ƙur'ani. To a yau ɗin ma muna cikin Ƙur'anin. To dan kare mu daga cikin waɗannan ni'imomi da Allah ya mana, shi yasa munafukai sun daɗe yuriduna liyudfi'u nurallahi bi afwahihim, kullun suna nufin su binne wannan haske na Allah da bakunansu. Batancin jiya daban, na yau daban, na gobe da suka shirya daban, duk dan su hana jama'ar manzan Allah fahimtar gaskiyar saƙon da manzan Allah ya zo da shi. Wallahu mutimmu nurihi walau karihal kafirun. Bayan kuma Allah shine mutummu mai cika nurihi hasken nasa, kuma ya ce walau karihal kafiruna, ko da muna so ko ba ma so, mu yi adalci ko mu ki adalci, ka faɗa ko kakka faɗa, Allah ya ce shi zai isar da littafinsa duniya. To wannan aiki kaga ya kuɓuta daga hannunmu, ya kuɓuta daga hannun musulmi, ya koma hannun mai littafin. Saboda haka kai mai ɓatanci sai ka shirya. Yanzu rigima ce tsakaninka da mahalicinka, ya ce littafin sai ya isa, kana so ko ba ka so, ka yadda ko baka yadda ba, kai adalci ko baka yi adalci ba, ka gaskata ko ka ƙaryata, mai littafin ya ce sai ya isar da shi ko ina. To yau ayan mu wadda da za mu yadda da wannan ayar ita kaɗai wadda za mu karanta, to in dai magana zaman lafiya ne da an zo bangon ƙarshe a ciki. Domin Allah ya ce da annabi ƙul, ka sanar da duniya, ta'alau ku zo, ba garin ku za mu zo ba, ba gidan ku za mu zo ba, ba ƙungiyar ka za mu zo ba, mu ma da ba mu da ƙungiyar ba wajen mu za a zo ba, wajen Ƙur'ani Allah yake kira ta'alau ila kalimatin, wata ayar kenan. Nan kuma sai ya ce ta'alau atulu ma harrama rabbukum alaikum, ku zo in karanta muku abin da Ubangijinku wanda ya halicce ku ya haramta muku. Na farko babban abin da Allah ya fara kawo sai ce Allah tushriku bihi shay'an, kada ku yadda ku yi haɗin gwiwa da kowa da komai. In aka ce Allah ya ce, magana kowa jingine ta ake. Idan aka ce Allah ya ce, ra'ayin kowa aje shi ake. In aka ce Allah ya ce, ƙungiyar kowa aje ta ake. In aka ce Allah ya ce, maganar babanka da ta babanka duk aje ta ake. Maganar malamin ka aje ta ake, a ɗauki maganar Allah. Wannan shine shirka. Sai dai ka ɓata lokacinka a ce maka ɗaure-ɗaure ne shirka, to ba shirka mafi muni Allah ya doka wani ya zo ya warware dokar. Nabi sai ya ce wabil walidaini ihsana, matukan kai musulmi ne akwai kyautatawa da za ka yi wa iyayenka. Iyayen nan naka ko ba musulmi ba ne akwai mutuntawa. Abinda kawai Allah ya hana tsakaninka da iyayenka su ce ka bar abinda Allah ya faɗa. Wa in jahadaka litushrika bihi shay'an ma laysa laka bihi ilmun fala tu'ihuma. In sun takura ka akan kai wa Allah tarayya, to a nan gurin ba biyayya. Amma koya mahaifanka suke, dole ne ya zama wajibi a gare ka ka kyautata musu, magana mai kyau, sutura, abinci, ko da ba musulmi ba ne. Wannan hurumin daban yake. Na uku sai ce wala taqatulu auladakum, kada ku riƙa kashe jirajiran ku min imlaqin, saboda tsoron takura, ai ƴaƴa sun maka yawa ba kai zaka riƙe su ba. Allahu yarzuqukum wa iyyahum. Da ku da mu ƴaƴan gaba ɗaya, in dai Allah ya ba da su, to ka bari Allah ya aikinsa. Na huɗu sai Allah ya ce mana wala taqrabul fawahisha, wala taqrabul fawahisha. Fawahisha ta ƙunshi abubuwa, ƙarya na ciki, cin amana na ciki, zinace-zinace na ciki, kaɗe-kaɗe na ciki, ashare-ashare suna ciki, duk wani aiki na ɓanna na ƙazanta wanda mutunci baya karɓarsa, Allah ya ce to kar ku yadda ku je kusa da shi. Ma zahara minha, abin da ya bayyana na rashin kunya, wa ma baɗana, da abin da yake ɓoye na munafici. Domin ita alfashan nau'i nau'i ce. Yanzu akwai marasa kunya da zaka ji littafin Allah zaka karanta, amma ɓatanci za su yi alfasha, kuma wai da sunan malinta, kuma wai da sunan musulmi, da sunan musulunci.
Na gaba sai ya ce wala taqtulu nafsal lati harrama Allah. Kada ku riƙa kashe ran da Allah ya haramta a kashe illa bil haqqi, sai ta hanyar gaskiya. To kun ga gaba Qur'ani. Shi yanzu abu zai faru tuni ya riga ya gama magana. Yanzu ta yaya za mu kashe mutum? Sai in mutumin nan ya kashe wani, shaidu sun tabbata, sannan a kashe shi. Amma ku kalli rayuwarmu yanzu da muka ba Alƙur'ani. Baka wuce a bika kasuwa a kashe ba, baka wuce a bika gida a kashe ba, baka wuce a bika ya ake cewa a cikin mota a kashe ba, baka wuce kana taro na addini a kashe ka a gurin taron ba, tare da wannan doka da Allah ya yi. Yanzu abin da ya faru ga waɗannan mutane 'yan ɗariƙa da suke yin maulidi, ba su ji ba, ba su gani ba, kai mutanen nan ko da zallan kafirai ne ba maguza ba ne, Allah bai yarda a je a yi musu irin wannan kisan ba. Shi Alƙur'ani ba mahaukacin littafi ba ne. Domin irin mahaukatan littattafan da suka rubuta da sunan musulunci kuma Yahudi ne suke cewa man baddala dinahu faqatuluhu, wanda ya canza addinin sa ku kashe shi, ƙarya ne, ba ruwan annabi da wannan labarin, labarin banza ne. Da ba ma guje mai shan giya, da ba ma guje mai cin mushe, da wanda baya sallah, da wanda baya bai yadda ma da Allah ba gaba ɗaya, ba inda Allah ya ce ka je ka kashe shi haka sidda. Kuma a matsayinka na mai hankali yau, saboda kuna da saɓanin addini da wani mutum, ko kamar yadda na faɗa, ko da kirista ne an kashe shi kana jin daɗi, ba ka da hankali. Mai kisan can buƙatar sarai kawai yake buƙata, ta iya wa gobe kai zai waiwaya. Na sha magana nan tun baya lokacin da aka kashe 'yan shi'a a Zaria, na ce masallatan ƙasar nan munafukan da suke ganin su musulmi ne, hankali bai ishe su ba, suna murna, eh yau kayi murna an kashe ɗan shi'a, yau kayi murna an kashe ɗan Tijjaniya, kayi murna an kashe mutum a wajen maulidi, kayi murna mutum na bin Qur'ani an kashe shi, kayi murna an kashe Kirista. Wallahi gobe in ba sa'a aka yi ba kisan kanka zai dawo. Saboda haka wannan labarin da muke gaya muku labari ne direct kai tsaye daga Allah, ba tunanin wani mutum ba ne, ba ra'ayin wani mutum ba ne. Duk abin da ya jefa mu a cikin wannan matsalar barin littafin Allah. Shi fa Allah ya faɗa, wa man a'rada an zikiri fa inna lahu ma'ishatan banka. Duk wanda ya watsar da Alqur'ani, kuma ka duba wai malamin musulunci zai riƙa koran mutane daga kan Qur'ani, malamin musulunci zai riƙa ce da Qur'ani wai aqida ce ta mai tsini, malamin musulunci zai riƙa ce da Qur'ani aqida ce ta Kalakata saboda a kori mutane. To fa ni'ima, na ji ka soki Allah, ka soki littafin Allah, ka ce ka aida da littafin Allah, amma anakan yana kira da aikisa. Yanzu ku duba, akwai hadisin da suka ce mutum ya kashe mutum 100 ba ɗaya ya je ya shiga aljanna. Shi kuma Qur'ani ya ce ƙarya ne, duk mafaɗin wannan magana maƙaryaci ne, dan ba annabi ba ne, ba Allah ba ne. Rai ƙwaya ɗayan in aka ce za mu iya shiga musifar da ta fita shekara guda. Wannan ba manufar Qur'ani ba ne. Shi addinin gaba ɗaya ba tilas. Ni da na ce Qur'ani nake bi, ba tilas in je gidan mutum in ce kana maulidi dole sai ka bari. Amma in na zo wa'azi na ga cewa akwai abin da kake na matsala a ciki, zan gaya maka wannan ba daidai ba ne. In shi a kake akwai matsala a cikin abin da kake, zan gaya maka ba daidai ba ne. To ta yaya za ku yi ƙoƙarin toshe littafin Allah? Yanzu rayukanmu ya zama arha kamar turɓaya ce, yadda da ka fito gidanka zaka ga turɓaya ka ɗiba. To kashe rai yanzu ya zama haka. Saboda haka wallahi ku yi hattara, ƙarya suke muku da suke janye ku daga kan Ƙur'ani. Wannan littafin shine wanda ya damu da rayuwarka, ya damu da mutuncinka. Babu yadda za a mai bin littafin Allah ya je dan mutum na maulidi ya kashe shi. Babu yadda za a yi musulmi ya wannan aikin. Kuma sannan duk gaba ɗaya tun da mu ba mu da hukunci a hannunmu, akwai haƙƙi a hannun masu hukunci. Wallahi billahi, mulki za a yi a gama, za a mutu, za a koma ga Allah. Idan ba ku yi ƙoƙarin kare rayuwar mutane ba, ko da ba musulmi ba ne a Najeriya, ku sani ba ku ɓuta ku kai ba. Duk da cewa ba 'ya'yanku ake taɓa ba, ba matanku ake taɓawa ba, ba jinsinku ake taɓa ba, wannan abin in ya wuce ku ɗin ma taɓa ku za a yi, 'ya'yan naku taɓa shi za a yi. Saboda haka muna jajanta Allah ka ƙara ba mu kariya. Shi yasa yanzu Najeriya ta zo wani yanayi a ƙarshe inda zan tsaya. Tarurrukan sai an yi aiki da hankali. Tunda ba dole ba ne, kamar yadda Allah ya ce wala tulqu bi aidikum ila tahalukati. Kada ku jefa rayuwar ku ɓangaren da za ku halaka. To yanzu tarurrukan ya zama ma'abota hankali su tunani, in har lamarin nan zai ci gaba da tafiya da haka, to haƙuri da shi shi ya fi alkhairi. Domin ba inda Allah ya ce shahada ce da imani ku je ku tara dubban jama'a ku ce kuna wa'azi ko kuna maulidi ko kuna wani taro kuma a je a kashe ku, jiya an yi, gobe ku je ku yi wannan taron. Wannan kuma Qur'ani ya sa get a nan gurin.
Ya kamata a janye wannan matsalar har sai mun ga inda abu ya dosa. Wannan shine shirin da za mu gabatar a wannan rana. Muna fatan alkhairi. Allah ka ƙara fahimtar da mu wannan littafi naka, Allah ka ƙara mana haƙuri akan wannan littafi naka. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh.